A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, ina taya mu murnan shiga wannan wata mai falala, watan Zulhijja, wata da ake ƙarfafa musulmai a duk inda suke shine su ƙara dagewa da ibadoji da addu'o'i da ayyukan alkhairi, saboda wannan watan tana da falala na musamman. Tana daga cikin watanni da ake gabatar da aikin hajji, ake hawa Arafa da sauransu. To a taƙaice a yau muna son mu kawo muku wata sirri ce, ko in ce wata addu'a ta neman kariya daga sharrukan maƙiya, tunkuɗe bala'o'i da masa'ib, da kuma fita daga ƙunci da damuwa da talauci. Kafin muna bayanin wannan addu'a, ina ba ku haƙuri kwana biyu za ga ba ku gan mu a bidiyo kai tsaye ba. Wannan ya faru ne saboda wasu matsala wanda in mun warware wannan matsalan da izinin Allah za ku ci gaba da ganin mu kamar yadda kuka saba. Amma mun ga cewa maimakon ya kasance mu zauna ba mu muku komai ba, mun ga cewa ya kamata mu ba ku wannan fa'ida mai matuƙar amfani. Wannan wata wata ce ta karɓan addu'a, don haka muna ƙarfafa ‘yan uwanmu mu dage. Mun sani cewa duk wanda yake da wata damuwa ko yake da wata buƙata, babu inda zai kai wannan damuwan ko buƙata da tafi dacewa kuma ya samu biya wannan buƙata fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi mumini bai da makami fiye da addu'a. Kamar yadda ya zo a ruwayan hadisi, ku nemi taimako daga bala'o'i ta hanyar addu'a da sadaka. To wannan addu'an tana daga cikin addu'a da za a kare ka daga bala'o'i da masa'ib da kuma sharrukan maƙiya da kuma fita daga ƙunci. Addu'an tana da sauƙin gaske kuma ga ta kamar haka. Addu'an ita ce: ya man yakfi min kulli shay'in wala yakfi minhu shay'in ikfini ma ahammani. Ya man yakfi min kulli shay'in wala yakfi minhu shay'in ikfini ma ahammani. Ya man yakfi min kulli shay'in wala yakfi minhu shay'in ikfini ma ahammani. Wato kana roƙon Allah cewa ya wanda ya wadatu daga dukkan komai, ma'ana Allah bai da buƙata ga duk wani abu, sannan komai bai wadatu daga barin Allah ba, ma'ana babu abin da zai iya rayuwa in mai rayuwa ne, ko ya kasance in mai kasancewa ne, sai ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya so hakan ya kasance, saboda mallakan sama da ƙasa na Allah ne. To sai kana cewa ya Allah da kai ka wadata daga dukkan komai, komai bai wadata daga gare ka ba, ka isar min, ka wadatar da ni, ka tsaya min akan abin da yake damuna. To Allah zai kare ka daga sharrukan maƙiya, zai kare ka daga miyagu, zai tunkuɗe bala'o'i gare ka. Wannan addu'an za ka iya karanta shi a cikin sujudodi naka, misali na sallolin nafila, za ka iya karanta a cikin sallolin dare da alƙunut da kake gabatarwa da sauransu da sauransu. Kuma wannan addu'an ba ta da adadi, abin da ya sawwaƙa ka karanta insha Allah. Insha Allahul azim, idan ka ɗauki wannan ya zama lazim ko da yaushe kana karantawa, za a fita daga ƙunci, za a fita daga talauci, za a tunkuɗe ma bala'o'i da izinin Allah. Kamar yadda na faɗa, babu adadi, abin da ya sawwaƙa shi za ka karanta. Ƙafa 100 ne, ƙafa nawa ne, duk abin da ya samu shi za ka karanta na wannan addu'a. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi sharing wannan bidiyo, ku danna mana subscribe ga waɗanda ba su mana subscribe ba. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.